Aragibun anta an alihati ya Ibrahim? Yanzu haka ka tsani ababen bauta na, Ibrahim? La in lam tantahi, idan baka hannu ba, baka bar wannan hanyar da ka ɗauko ba, la arjumannaka, ay la aqtulannaka. Yace zan kashe ka. Wahjurni maliya. Yace kai ka bar mun gidana ka ƙara gaba. Ba na so in sake haɗa fiska da kai. Kai nesa. Qala salamun alaik.
Allahu akbar.
Yace baba, Allah ya baka haƙuri. Sa'astaghfiru laka rabbi. Zan je in yi ta nema ma gafaran Allah. Innahu kana bi hafiyan. Allah na da rangwame cikin al'amari. Wa a'tazilukum, kuma zan kaurace muku baba. Wa ma ta'buduna min dunillah, da duk abin da kuke bauta koma bayan Allah. Wa ad'u rabbi, zan je in yi ta bautan Ubangiji na. Kun je yadda suka yi? Sanadiyar barin Annabi Ibrahim gida ke.
Allahu akbar.
Mishi in bai bar gidansa ba zai kashe shi. Kwatsam sai ga sun haɗu a filin alkiyama. Baban na cikin damuwa. Annabi Ibrahim sai ce, baba, kaga abin da na gaya maka. Na gaya ma kar ka saba mini, kar ka saba mini. Zai ce, Ibrahim, gaya mun duk abin da kake so na yi, ba zan saba maka ba.
Allah.
The time is over.
Allah.
Lokaci ya wuce, lokaci ya ƙure. Duk wannan zirga-zirgar da kake yi, wallahi time zai ƙure. Kaga wannan tarawihi da ake yi, kaga wannan tarawihi da ake, wallahi za a yi tarawihohi da yawa baban da kai. Kawai ɗebi rabonka a damarka. Ka yi amfani da damarka. Ka yi amfani da damarka. Don haka duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. In baka fasa ba, Allah zai fasa ne? Idan baka ji tsoron Allah ba, Allah zai ji tsoron ka ne? In baka bi Allah ba, Allah zai bi ka ne?
Amin.
Allah ya ce, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumar hatta idza ja'uha, har sai sun iso zuwa ga wutar, futihat abwabuha, sai a buɗe ƙofofin wuta. Ƙofofi ne, ina jin a suratul Hijr ya ce ƙofofi bakwai.
لها سبعة أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم.
Laha sab'atu abwabin, tana da ƙofofi bakwai, likulli babin minhum ko juz'un maqsum, kuma kowace ƙofa akwai masu shiga ta gun. Wa qala lakum kazanatuha, masu gadin ta sai su ce, alam ya'tikum rusulun minkum, manzanni ba su zo daga cikinku ba? Ashe manzanni ba su zo daga cikinku, jinsinku, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, kuma suna gargaɗin ku game da haɗuwa da inin ku, wannan ini ta alkiyama? Dama ba a gargaɗe ku ba? Ai dai ka san ko a hanya kake tafiya, in ka ji maganar tashin alkiyama za ka ji gargaɗin ka ake.
Gaskiya ne.
Duk inda ka ji maganar tashin alkiyama za ka samu ana gargaɗin ka game da abin da zai faru ranar alkiyama. Ƙalubala da su ce sun zo sun gargaɗe mu, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kalmar azaba ta tabbata akan kafirai. Qila dakhulu
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Suna ba da wannan ansan, qila dakhulu abwaba jahannam, sai a ce to ku ce ku shiga ƙofofin jahannama. To amin, ku ce ku shiga, khalidina fiha, kuma za ku dawwama a cikinta. Alan ka ga maganin dawwaman nan babbar magana ce.
Amin.
Amin. Sun kafirce ma Allah, sun mutu suna kafirai, sun mutu suna mushrikai, ba abin da zai fidda su a wuta har abada.
Ashe kai da ka san wannan, kai da ka san wannan, bai kamata kana tare da wani ka ga ba musulmi ba ne kuma baka yi ƙoƙari ka kira shi. Eh, wani yaro Bayahude bai da lafiya, Annabi ya je gaishe shi. Yakan ɗan shigo haka wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi da ya ji bai da lafiya ya ji duba shi. Annabi na ganin yanayin da ya gan shi sai ya ce mishi, "Ka musulunta." Babansa yana tsaye a wajen. Annabi ya ce mishi, "Ka musulunta." Sai ya daga ido ya kalli baban. Baban sai ya ce mishi, "Ati Abal Qasim."
Allahu Akbar.
Sai ya karɓi musulunci. Yana karɓar musulunci ya mutu. Annabi ya fito yana, "Alhamdulillahi allazi anqadhahu minan nar." Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya tsamar da shi daga wuta. Wanda aka kira shi zuwa ga musulunci, an taimake shi ko ba a taimake shi?
Taimake shi.
Wallahi in mutum ba akan musulunci ya mutu ba, ba zai shiga aljanna. Wallahi ba zai shiga aljanna. In ba akan musulunci mutum ya mutu ba, wallahi ba zai fita a wuta. Ko a hanya kake tafiya ka ga wani arne, ka tsaya, in kana da lokaci ka tsaya ka kira shi zuwa ga musulunci. Ya zo ya musulunta. Iyaka dai ya ce maka ba zai musuluntan ba. Ba ka ganin missionaries nasu? Bakin shago-shago suke bi, su zo shagon musulmi ga ka keke da keke su ce sun zo maka bishara. To a garin kuma suka maka bishara, balle kai kuma ka musu a garin ku ya gagare ka. Haka ne ko ba haka ba? Akan hanya kana tafiya zai tsare ka ya ce yana so ya ka bashi minti 2. Eh, ai kaga dai yayi ƙarfin hali. To kai da iyakaci in ka kira shi, iyakaci ya ce ba zai musulunta ba, iyakaci kenan. Kuma idan Allah ya sa yana da rabon, sai ya karɓi waɗansu references da zai je ya duba. Sau nawa suka musulunta ta haka? Amin. Kila da kulu abwaaba jahannam. Sai a ce to ku shiga ta ƙofofin jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikinta, fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Ya munana makomar masu girman kai wajen karɓan gaskiya. Wa bi'sa mathwal, fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Matattara na waɗanda suke girman kai wajen karɓan gaskiya. Allah ya ce ya munana. Akwai wani gu mafi muni kamar a ce wuta?
Babu.
Babu.